Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu aka turo min da saƙo cewa tunda Allah ya kawo ni wannan gari na Kunya, kuma na yabi Kunya, na faɗi alkhairi a Kunya, ga Islamic Center a Kunya, ga makaranta, ga yara 'yan mata sun yi karatu, ga samari matasa sun zo sun cika wannan guri makil. Suka ce, malam, mu 'yan garin Kunya ne, da Allah ka yi wa Murja nasiha da ake ce da ita Murja Kunya. Yanzu aka gaya mu wannan sako, na ce to kuma insha Allah ta'ala za mu yi mata nasiha. Kuma ina so in shaida muku wani abun albishir, mutanen Kunya. A duk Najeriya gabaki ɗaya ba waɗanda suke son Murja, suke taimakon Murja akan ta samu gyaruwa a rayuwarta irin malaman addini. Duk duniya, duk Najeriya, ba waɗanda suke son shiriyar Murja, gyaruwar Murja, Murja Kunya irin malaman addini. To amma an samu matsala, maƙiyan Murja da maƙiyan Allah da marasa son addini sai suka sa mata take jin ƙiyayya ko haushi ko gaba da malaman addini, wanda yau gashi gaskiya ta bayyana. Wannan gari na Kunya, ga yara ƙanana, ƙannan Murja, ‘ya'yan Murja sun zo sun yi karatun Alƙur'ani don su yaye muku damuwa da bacin rai. Kuma ina muku albishir, insha Allahu Murja za ta shiryu. In Allah ya so yadda Murja za ta shiryu. Ba mu cire mata tsammani ba. Kuma duk abin da ake ta yin ƙoƙari a yi akan baiwa Allah nan, wallahi tallahi so ake ta gyaru. Yau idan baiwar Allah nan ta yi ta rayuwarta kamar yadda sauran 'yan mata suke rayuwarsu, ba wanda zai ce mata komai. To amma dukkan mutum musulmi da ya fito daga gari irin na Kano, kuma Allah ya fito da shi daga ƙauye mai sunan Kunya, kuma sunansa yake ɗaukan wannan gari, to ai ya kamata a samu respect da girmama addini, da girmama shari'a, da girmama musulunci. Fatanmu wannan baiwar Allah, Allah Ubangiji kai mata taimako, kai riko da hannunta ta gyara abin da ake ganin tana yi ba daidai ba da ya saba shari'a. Mu masu wa'azi, mu masu karantarwa, ba mu taɓa ƙin ɗan uwanmu musulmi ba. Matuƙar mutum yana sallah, wallahi za mu yi masa fatan alkhairi duk inda ya kai. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado mutanen garin Kunya kun yi ƙoƙari, ga ku kun cika wannan guri, ‘ya'yanku sun cika wannan guri, ga yaranku suna ta himma. Ni dai ni ban taɓa tsammanin ilimi ya yi ƙarfi a wannan gari irin haka ba. Da haka damuwarku, Allah ya kai wannan zance zuwa ga Murja, ga mutanen garinki sun aiko da takarda cewa dan Allah a yi miki nasiha ki gyara abin da kike, ki jawo alkhairi ga garinku. Kuma ina muku albishir, na ari bakin Murja, insha Allahu za ta gyaru kuma za ta gyara bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma muna kira ga hukuma, gwamnati da waɗanda suke tare da ita, a kawo mana ita wajen malamai, mai mata workshop na wata ɗaya, bi iznillahi ta'ala za ta fito da hijabinta da niƙabinta. Ba mamaki ma ku ji tana jan aya da hadisi. Shikenan, ba wani abu ba ne. Wallahi yar uwar mu ce, yar uwar mu ce, muna son ta, muna ƙaunarta, muna son ta gyaru, muna so Murja ta mutu shiga aljanna ne, muna son Murja ta mutu ƴaƴan iyayenta su samu albarka ne. Da haka wannan abin da babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko jiyan nan ina tare da shi, duk abu ɗaya ne muke tafiya a kai. Wallahi tallahi ba a kira Murja aka kama ta dan a wulaƙanta ta ba, ba a kira ta dan a tozarta ta ba. Billahi azimu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta sani ba waɗanda suka damu da sha'aninta suke bibiyar ta gyara abubuwan da take a kafafen yada labarai in ba malaman addini ba. To yau idan Murja ba ta gyara wannan ba, ko dan albarkacin 'ya'yan nan nata da ƙannanta 'yan garin Kunya da suka yi mana abun alheri, yau gashi ya shiga duniya, karatun nan da yarinyar nan ta yi da larabcin nan da yarinyar nan ta yi, ai ya kamata ta yi muku alfarma ta gyara abin da ake zarginta da shi. Ba a son ta tabu'il alsina, kowa ya zaga, kowa ya zaga, kowa ya zaga. Duk wanda za su kira ta su yabe ta, wallahi ba sa son ta. Wallahi masu son Allah su suke son Murja.
Masu son shari'ar Allah su suke son Murja, amma waɗanda suke mata abin da suke mata za su mai da ita ƙwallon mangwaro ne. Bayan sun gama cin moriyarta, akwai wasu shekarun da idan ta zo ko labarinta ba za a yi ba, saboda sun gama yin duk abin da za su yi mata. Da haka ya kamata ta gyara, kuma muna fatan za ta gyara, kuma mu ba mu cire tsammani akan ta ba. Allah shine shaida. Kuma ya Allah, muna addu'a, ya Allah, wannan baiwar Allah, albarkacin zuwa garin nan da muka yi, albarkacin wannan Islamic Center da muka zo muka yi sauka Alkur'ani, da kuma wannan wa'azi da aka yi, ya Allah, wannan 'yar wannan gari, ga mutanen wannan gari sun aiko takarda, ga mutanen wannan gari suna hawaye, ya Ubangiji, ka gyara musu 'yarsu. Allah, ka gyara musu 'yarsu. Allah, ka gyara mana 'yar uwanmu ce, muna ƙaunarta kuma muna son ta, muna mata fatan alkhairi. Ba ma nufinta da sharri, ba ma tsine mata albarka, ba ma la'antanta kamar da wasu ke la'antanta, amma muna mata fatan Allah ya gyara ta. Na tabbatar idan ta gyaru za ku samu alkhairi, na tabbatar in ta gyaru za ku samu farin ciki. Kuma duk wanda zai zo ya yaba ta, ya yabi garin Kunya akan wannan abun, to wallahi ya yabe ta ne akan taimakon badala, taimakon barna. Allah ya ba mu nasara, Allah ya fi. Na isar da saƙon da kuka sani na faɗa. Da ba dan haka ba, wallahi tallahi ba zan yi magana ba. Amma tunda na zo garin ku, kuka karɓi bakunci na, kuma kuka nemi alfarma na yi, to na yi, kuma na yi wa Murjan ku addu'a. Kuma Murja ta san mutanen Kunya suna son ta, kuma sun mata addu'a a wannan Islamic Center mai albarka ta ainihin wato Alhaji Jatau Islamic Center. So muna fatan Allah karɓi wannan addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Sai mai tambaya ta gaba.